Sai ka bani kyamara. Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da za mu kawo muku shirin mu na ƙwaryar ƙira. Shiri ne da mukan tattauna akan al'amuran yau da kullum wanda ƙungiyar farfaɗo da martaba Arewa take turo wakilai domin muke bibiyar irin waɗannan abubuwa da suke tunkarar Arewa domin lalubo mafita. A yau za mu tattauna da wasu daga cikin dattawa da muke da su kuma ƙwararru a nan jihar Kano. Daga hannun dama na akwai Alhaji Abdulkadir Ahmad, wanda tsohon ma'aikaci ne a babban bankin Najeriya, wato CBN. Alhaji, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To sai kuma Alhaji Hamis Isa Sharifai, wanda shi ma tsohon ɗan jarida ne wanda har ya yi manajan darakta a kamfanin mujallar nan ta Hotline da kuma takwarar ta Rana ta Hausa ko? To Alhaji, muna baku barka da zuwa.
To marhaba, assalamu alaikum rahmatullah.
To maudu'in namu na yau babban lamari ne. Abu ne wanda ya daɗe ina ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Wato matsala ta talauci, fatara, rashin aikin yi, tauyewar harkar saye da siyarwa, rugujewar masana'antu a arewacin Najeriya. Domin in kai maganar talauci, shi talauci sakamako ne na wasu abubuwa da suke taruwa sai su haifar da talauci. To wala Allah in aka yi maganar talauci dole sai ka tattaɓo waɗannan abubuwa. Akwai wani rahoto da na karanta dab da za mu yi wannan shiri a jiya, wanda yake bayyana cewa kusan arewacin Najeriya shine yake da kaso kusan 80 da wani abu na mutanen da ke rayuwa a cikin talauci a Najeriya. Lallai idan mutum ya dubi wannan zai ga cewa wannan ba ƙaramar masiba ba ce. Kuma ga waɗanda suke yawo a wasu sassa na Najeriya za su iya tabbatar da haka cewa yadda ake fama da fatara wataƙila a wannan shiya tamu ta arewacin Najeriya lallai ya ɗara sauran rassa. Wasu ma masu bincike sukan ce matsalar ma da muke ciki ta harkar tsaro tana fa da alaƙa da waccan harka ta talauci, rashin aikin yi da fatara. Don haka zan so wataƙila mu ji daga wannan manya namu, musamman shi Alhaji Abdulkadir Ahmad da yake ya yi aiki a babban banki, menene ya kawo wannan matsala har ta talauci a arewacin Najeriya, bayan a baya in ma aka ce arewacin Najeriya za ka tarar muna da sana'o'i na gado, da aka zo kuma harka ta samar da masana'antu, masu shekaru kamar namu sun san Kano, abincin da ya yi shuhura za ka tarar a Kano ake, irin su ƙaura makaroni, su biskit na suna da ɗaurin aure, ƙaura biskit, lemo ma da muke sha irin su Sinalco, za ka tarar da a Kano ake. Alhaji, ina aka fi wannan matsala ta faru?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ka faɗa, a hakikanin gaskiya shi talauci a Najeriya kusan ce ya zo ya yi katutu a jihar Arewa, a arewacin Najeriya. Kuma arewacin Najeriya ma idan ka je North West, arewa maso yamma, in ka je Arewa maso gabar, wajen su Maiduguri, Saka da Adamawa.
Arewa maso yamma, wanda Kano muke ciki. Maiduguri da Adamawa.
Za ka gani wato talaucin a nan ya yi katutu da yawa, wanda a arewa ka nuna wajen 81 point wajen 2% talauci
Kaso 81 har da ɗigo biyu ma.
Na talauci a Najeriya yana arewa.
Su ragowar 18 ne can suka raba.
Can suka raba ragowar. Ka gani ko ai Wajen jihohi da yawa wanda ke suka raba 18 ai
Akwai matsala. Kuma in aka tara mutanen kashi 50 da wani abu duk suna arewa.
mutanen Kuma ai mun fi yawa a nan arewa. Mun fi yawa a nan arewa, mu ne da muke da population din na ƙasar nan gaba ɗaya.
Two third.
Ko wajen zaɓe ne in ka duba za gani saboda yawan mu muke da ƙuri'a da yawa, muke kuma muke ɗin impact akan sha'anin
Biyu bisa uku.
Harkar zaɓe.
zaɓe. Saboda haka yawan mutanen suna nan, talaucin kuma yana nan.
Subhanallah.
To shi wannan abu talauci a nan ƙasar, a nan arewa, gaskiya fi sabilillahi abubuwa da yawa sun ka jawo shi. Amma babban makasudin abun guda ɗaya, rashin planning.
Tsari.
Tsari. Ba mu da direction gaba ɗaya a arewa a yanda muke tafi. A ƙasar nan a zamanin yanzu, mu a nan arewa, kusan in ce mun rasa Leadership.
Shugabanci.
Shugabanci cikakke wanda zai samu ya sa mu 'yan arewan a gaba, da wanda suke da ilimin da wanda ba su da ilimin, da 'yan kasuwan da ba 'yan kasuwan ba, a ce an samu wanda shugabanni na ƙasar na arewa wanda yake za su iya samu akan hanya domin bi wannan abu haka. In ka duba a can kudu, suna da plan ɗinsu. Kuma wannan abu ya taso tun 1960s.
Tun farkon samun yanci.
tun Farkon democracy da samun yanci. A lokacin da yake muna da su Sardauna, Tafawa Balewa,
Shugabanni na farko da aka yi a ƙasar nan.
na gari Na farko da aka yi. Su sun yi plan wanda yake za su san yadda za su tafi da arewa kuma ta cimma gaci, ta cimma nasara, ta samu ci gaba yadda ya kamata fiye da sauran gurare ma inda abubuwan ɗinsu haka. To Allah da ikonsa, Allah ya kawo sha'anin coup.
Juyin mulkin nan da aka yi.
Mulki ɗin. Mu mutanenmu wanda suke shugabannin da suke jan ragamanmu, suke da plan ɗin kuma, duk aka kashe mana su.
Inna lillahi wa inna
Su kuma sauran gurare kamar arewa, Yarabawa, mutanensu suna nan, ba su mutu ba, ba a kashe ba. In ka duba su Awolowo da sauran manya-manyan shugabannin Yarabawa, a lokacin da aka yi wannan juyin mulki, su ba su taɓu ba, ba a taɓa su ba. Mu muka asara da yawa. Kuma mu waɗannan manyan namu da suka tafi, su suke da plan ɗin su haka, waɗanda suka biyo baya ba su ɗauko ta hanyar da
waɗancan magabata suka ɗora ba.
waɗancan Magabata suka so su ɗora ma kai ba. Kowa ya shigo kurin budin masa yake yi. Waɗanda suka shigo ɗin da sojojin ne ko 'yan siyasan ne, ba su da wani plan a ƙasa. In ka duba yawancin wanda suke shigowa siyasa a ƙasar nan yanzu a dan arewa, most especially, wallahi duk yawancin gwamnoni da sauransu haka, ba wata ta manufa ba ce.
Ba ta manufa ba ce ba.
Kurin dai mutum iya so ya zo shugabanci ne kawai zama gwamna. Sai sai bayan ya zama gwamna tukuna zai fara tunani wai shin me zan yi ne tukuna.
Ba wai a yi wa al'umma hidima ba. Subhanallah.
Parties din ba su da wani strategy, ba su da wani plan, development plan a ƙasa wanda yake in sun shiga mulkin za su bi wannan development plan din, su san za su development din state ɗinsu jere kuma a development ɗin arewa gaba ɗaya.
Tsari. Subhanallah.
Bakinmu ba ɗaya yake ba. Yawancin gwamnoninmu gaba ɗaya ba a haɗa kansu yake ba. Kowanne iya budin budin masa ne a state ɗin saka da kuma ya kamata a ce duk gaba ɗaya arewa kamar yadda suke wani forum na da gwamnonin arewa da haka, kamata a ce sun samu haɗin kai, sun samu a common development plan wanda kowanne da ci gaba iri ɗaya, kowanne zai ƙoƙari ya implement din wannan abun jiharsa.
Tunda matsalar mu kusan iri ɗaya ce. Gwamnonin Arewa. Wato tsari na ci gaba iri ɗaya, bai ɗaya. a matakin jiharsa.
A jiharsa. To idan aka haka sai ga da an samu ci gaba ta wani ɓangaren saka. To amma wannan abu babu shi, ba mu da plan. Ka gani? Na biyu kuma shine rashin plan ɗin da muke da shi sai ya kawo mana rashin aiki da yawa a youth ɗinmu, yaranmu. Yara da yawa wasu suna karatu, da yawa ba sa karatun. Kuma shi development in kana son sa, to you need, kana son quality education. Domin duk abin da za ka yi, ko kana da plan ɗin da za ka yi ɗin, sai kana da wanda suke suna da ilimin da za su aiwatar maka wannan plan ɗin naka ya tafi daidai yadda ya kamata. To yawanci ba mu da wannan sha'anin quality education a na arewa, gaskiya fi sabilillah yana ƙaranci.
Wai abin da Turai ke cewa expertise, in ba ka da waɗanda
Expertise, in ba ka da waɗansu abubuwa sun saka skills da ya kamata mutanen mu su samu, babu skills, because skills acquisition ɗin da ake ƙoƙari a koya wa mutane iya ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya fitar da mutane daga talauci.
Daga cikin wannan talauci.
To amma kuma babu, yawancin makarantunmu ba a koya wannan skills ɗin da ya kamata a ce a yi imparting, an koya wa yara wanda ko da sun fito ne, ko da ba aikin nan, suna da wani abu wanda za su iya yi da kansu, ba sai dai lalle sun dogara gwamnati ba.
Za su dogara.
Kuma in har ya zama cewa gwamnatin tana da plan ɗinta yadda ya kamata, to yaran za su iya samun inda za su ga opportunities. Inda za su ga, saboda shi plan yana buɗe opportunities.
Haka yake.
Idan kana da plan, to za ka dinga buɗe opportunities wanda suke abin da su shigowa.
Kuma dama tsarin naka ne zai gane me kake da buƙata, suwa kake buƙata su cike wannan damar.
Me kake buƙata, To ya wanda suke wannan gurin haka, dama kai created ɗin opportunities haka. So idan sun fito sai ka saka su kawai, sai a ci gaba, sai gani an samu ci gaba ta haka.
Na'am. To na dawo Alhaji Hamisu Isa Sharifai, Alhaji Abdulkadir Ahmad ya yi maganar abubuwa da yawa, amma wani abu da zan so mu ba wa muhimmanci, wanda ina ga wala Allah yana da muhimmanci sosai, maganar tsari na tattalin arziki na zamantakewa na dogon zango, wanda shi ne a duk duniyar da aka ci gaba tana tafiya akan wannan tsari. A kwanakin baya muna tattaunawa, wata 'yar jarida Hajiya Naja ta zo cibiyar 'yan jaridu, bayan ana ɗan hira da ita irin muna maganar matsalar Arewa, ta ce abin da yake ƙona mata rai, ita yanzu ta fi da ma da siyasa. Ta ce don ta yi feeling ɗinta. Maganar da muka yi muna ɗan zungurar su cewa su shugabannin da suke kusa da Buhari ba su yi ƙoƙari sun bijirar da barin buƙatun Arewa. Ta ce wallahi ita abin da ta sani, tun sanda aka yi zaɓe sun tankari shugaban ƙasa me za a yi wa Arewa, sai ice ga abin da al'ummar Arewa a kudu maso yamma suka kawo buƙatunsu, amma har yanzu Arewa ba wanda ya kawo. Ta bazama suka samu ƙungiyar dattawan Arewa kenan, ko kuma Arewa Consultative Forum, sai suka ɗauko tsohon plan ne wanda dama an daɗe tun soja aka yi shi. Ta ce amma to ko tsohon plan ɗin, tsarin da suka kawo, ta ce har yanzu guda ɗaya gwamnatin tarayya ba ta yi amfani da shi ba. Kun daɗe ana yin wannan abin, kullum ana ta neman ba tsari ba tsari. Wai a yanzu ɗin ba mu da ƙwararrun da za a iya fitar da matsaya? Na san cibiyar su Dr. Bugaje sun taɓa yin taro makamancin irin wannan, suka fitar da irin wannan abu. Shi ma ya ƙorafin cewa duk gwamnonin da suka kaiwa ba wanda ma i neme su a zo a zauna, balle a zo a aiwatar da irin waɗannan. To wai ina matsalar take ne?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda shi Alhaji Abdulkadir yake faɗa, gaba ɗaya harkar tattalin arziki ita take samar da duk abubuwan biyan buƙata na al'umma. To, me yake faruwa? Kamar yadda aka faɗa a baya, tun da aka kashe shugabanninmu na farko a tsarin siyasa da bayan samun 'yancin kai kenan 1960, su Sardauna, su Tafawa Balewa sun yi shiri na ciyar da ƙasa gaba na shekara 25 wanda aka raba shi gida biyar.
Biyar biyar kenan.
Biyar biyar sau biyar. Ya fara Zango biyar.
zango biyar.
Ya fara daga 1960 ya ƙare a 1985. So kaga su Sardauna sun yi kashi na farko, zango na farko 1960 to 65 Intact an yi shi.
66.
Wannan yana ɗauke da dukkanin abubuwa na ci gaba na al'umma wanda ake buƙata. Fuskar ilimi, aikin lafiya, aikin noma, masana'antu, tattalin arziki da sauran abubuwa. To an fara zango na biyu, shine aka zo aka yi wannan juyin mulki na 1966. To kamar yadda ya faɗa ɗin, tun daga kashe su Sardauna, waɗanda suka biyo baya ba su ɗora a kan wannan tsarin ba. Sai ya kasance an wargaza Arewa. Wargaza ta farko shine ta yin jihohin nan. Da aka jihohi, kowanne in ya koma gida sai kalli yanayin wajensa kawai, duk manufarsa akan wannan zai ɗora. To tun daga wannan lokaci Arewan ba ta da bakin magana ƙwaya ɗaya wanda za ta ƙwato nata kasan daga gwamnatin tsakiya. Kuma ka san gwamnatin ma ba irin waccan ta su Sardauna ba ce. Irin ta su Sardauna yanki, abin nan, yanki yanki ne, arewa, kudu da yamma, shiya shiya. To sai ya kasance wannan shiya da ake bi da tana da ƙarfi, saboda duk abin da Sardauna yake so shi zai yi a nan Arewa. To sai ya zo ya kasance yanzu an haɗa gwamnatin ta da tsakiya. Abin da shugaban ƙasa yake so, ko kana so ko baka so, don kana gwamnan jiha, zai yi shi.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da ƙarfin ikon yana hannunsa, tattalin kuɗin suna hannunsa.
ƙarfin ikon ba
In ya ga dama sai tsara ma'aiki a wajenka ya yi shi hankalinsa kwance, ba wata matsala. Kai kuma in ka shirya ma abin da kake so, in ka je ko dai ba isassun kuɗi ko kuma in baya so, ba zai saurare ka ba. To mun san cewa su kudu, musamman ƙasar Yarbawa, saboda kaga mu a Arewa mu aka fara cuta, aka kakkashe mana shugabanni, saboda aka ci gaban mu aka dakatar da shi iya ranar Sardauna. Su kan Inyamurai da rigima ta rigima muka je aka tare aka yi musu raga-raga. So da mu da su an yi 0-0, amma Yarbawa suna nan Awolowo shine mataimakin shugaban ƙasa kuma shine ministan kuɗi.
Su abin bai taɓa su ba.
Saboda haka duk plan ɗinsa da yake tare da su Sardauna da su Zik, sai da ya aiwatar da su har zuwa hijira ta 1980 da yan kai. Duk ya dawo da tsarinsa da yaransa da za su ci gaba bayan shi, kuma ya zauna bayan ya zauna ya zuba musu ido suka ci gaba. Shi ne wannan abin da ake ciki a yanzu. Mu yanzu a ita wannan ƙungiya tamu, ƙungiyar farfaɗo da martabar Arewa, shine ya za mu tsara wa siyasunmu tukuna. Saboda duk abin da kake so ka yi a siyasa ba zai yiwu ba sai jam'iyyar siyasa tana da wannan manufar. Domin waɗanda za ka zaɓa su zo su aiwatar da wannan abin ta cikin siyasa za su fito. Idan siyasa ba ta da aƙidar, ya za su yi aƙida?
Akwai matsala.
Shi ne matsala. To yanzu ya kamata a ce banda kowa da yake jiharsa zai kalli jiharsa ya ga abin da take buƙata. To kuma ya san matsalolin Arewa gaba ɗaya.
Wanda a jimlace duk muna da matsaloli waɗanda suke na bai ɗaya.
Yanzu ministan wuta wanda aka sauke, Sale Mamman, shi yake faɗa da bakinsa, ya ce duk Arewa tashoshin sauke wutar lantarki guda uku ne, ɗaya a Jos, ɗaya a Kano, ɗaya a Kaduna. Ya ce amma a Legas kaɗai akwai guda shida.
A Legas kawai.
A Legas kawai akwai guda shida ringis. Ka gaya mun, yaya nan za mu yi masana'antu, ya Legas ba za su yi masana'antu ba?
Akwai taron da muka taɓa zuwa na masu masana'antu. Ina ji a wancan lokacin su suna siyan kowane unit na masu masana'antu. Ai ina kyautata zaton kusan ya haura 100 da wani abu. Amma farashin a Legas ina ga bai wuce 80 ko abin nan ba. Yadda yana towa daga can yana ƙara tsada. A lokacin ice akwai kamfanin rodi na Kano.
Na Kano.
Kusan gaba ɗaya kaso mafi yawa sun rufe shi a lokacin, sun koma Legas. Sai dai a ɗauko rodin a kawo shi nan saboda wutar ta yi tsada.
Yanzu kashi 80 cikin 100 na masana'antun Kano ba sa aiki saboda rashin wuta. Ashe bai kamata gwamnatin Kano ta san cewa ko da ha maza ha mata ta yi lantarki ba?
An ce ai akwai, ana yin na Tiga.
Babu shi.
Da Challawa.
Babu shi, ƙaton shirme aka yi a lokacin. Wurin da suke son su yi wutar lantarkin ba nasu ba ne. Don dams ne na federal government. Gwamnatin Kano ta tafi ta je ta ɗauko consultant, suka zo suka yi tsare-tsare, suka shirya za su yi lantarki, sai da suka kawo kayan aiki, gwamnatin tarayya ta ce ba lantarki ta wajen ai ba.
Allah ya kyauta.
Da wannan gwamnatin ma ta zo ta je ita ma ta same su, ta ba da baki, aka ce to za a san mata, sai aka ce ɗan gutsire za a bata, kayan aikin da aka kawo sun fi ƙarfin wannan abu. Kaga an koma baya, babu magana wannan. To waɗannan su ne matsaloli. Siyasa ce. Shi ci gaban al'umma gaba ɗaya dogara ga basira da hikima da jajircewar shugabanninta. Su kuma waɗannan abubuwan su ne muke kira siyasa yanzu. To ai kaga ya kamata a ce siyasar mu a nan Arewa yanzu, kaga dai da PDP da APC, in ka kalla ai abu ɗaya ne.
Sai bambancin suna.
Bambancin suna ne kawai. In ka kalla duk shugabannin namu ba wanda ba su yi ba. Yau yana APC, in an jima an bukatarsa bata biya ba sai ya koma wancan. Duk gaba ɗaya ne maka jam'u, ba wani wanda yake ya tsaya a ɗaya akan
Wani yana cewa akwai ɗan siyasar da duk zaɓe sai ya canza jam'iyya.
To kaga rashin waɗannan manufofin da aƙidojin shi ya sa mutanen za su ta bidin-bidin. Ba su san inda za su ba. Abin da gwamna ya farka da shi da mugun mafarki ne ko wani mafarki mai daɗi, to shi za ku yi a ran nan.
Saboda ba wanda zai ce ga yadda ya kamata.
Saboda dama ba zai ba
Ba wani tsari da wanda shine zai shi ba da jagoranci.
Yanzu misali project ɗaya a Lagos na Lekki ɗin nan, New Port da ake yi, ta ninka Old Port sau shida, sau huɗu a girma. A cikin shekara 10 aka yi daga 2012 zuwa yanzu. Yanzu a November ɗin nan za su kammala 66%, a first quarter ta 2023 za ta fara aiki.
Gaba ɗayanta.
Design ɗin aikin da aka yi wajen zai samar maka aiki na mutum miliyan 1.
Ɗauke kwa miliyan 1.
Mutum miliyan 1.
Daga kwararo ai ba ƙaramin ƙoƙari ba ne.
Ka haɗa da shashancin da muke nan, ɗan siyasa ya zo ya ce zai ba yara aiki, ya ɗauki mutum 10 a nan, ya ɗauki mutum 10 a can. Wannan shine aiki, ka ƙirƙiro aiki cikakke wanda mutane za su zo su amfana da shi. Kuɗin aikin nan ya kai dala biliyan 1.5.
Ba naira ba.
Ba naira ba, dala biliyan 1.5. Kana zancen trillions ne na naira. Project ɗaya ne, suna da irin waɗannan project ɗin ba za su ƙirgu ba a Lagos.
Duk shugabanninmu nan da aka yi, ba wanda yake tunanin ina za ka je ka samu manya-manyan ma'aikata na duniya su kawo kuɗi.
Mu gashi ƙoƙari muke ma dan Titin jirgin ƙasa na Kano zuwa Kaduna ma a
Wannan ma afterthought ne, tunani ne na daga baya da Buhari ya akan gyara railway. Amma ai kafin ya zo mu muna da tsari. Mun je ga ƙasashe a duniya suna neman ina za su saka kuɗi.
To maganar da ake babu tsarin kenan.
Babu tsari ne wannan. Wani misali na baka in nuna maka a ra'ayil aina a ƙasa. Wannan ƙwaya ɗaya ne a cikin ɗarirrika na irin waɗannan ayyukan da ake a Lagos, saboda tunanin mutanen Lagos tun daga kan Awolowo har zuwa yanzu.
To akwai Alhaji Abdulkadir Ahmad, kullum aka zauna akan tattauna irin waɗannan matsaloli, amma ni abin da ya ɗan fi ban sha'awa shine matsalolin nan duk dai wanda yake da shekaru irin namu ko sama ya ɗan san wasu daga cikin matsalolin nan. Abin da ni na fi ganin sha'awar shine ta ya za a samar da mafita. Akwai matsalolin nan abubuwa biyu da ka fitar ko uku a dunkule. Kai maganar jagoranci, ba mu da shugabanci, ba mu da dunkulalliyar manufa wacce za a ce ita ce a gaba. Duk shugaban da izo wannan manufar tamu, to fa in ma yana da wani abubuwa nasa, to sai dai iraɓa su, amma wannan shine babban abin da al'umma arewa suke da buƙata. Me kake tunanin za a yi a fito daga cikin irin waɗannan matsaloli da jihohin arewa muka samu kanmu a ciki?
To, a ganin gaskiya abu ne mai sauƙi kuma mai wahala idan har za a samu a haɗa kai, a duba abin critically daidai gwargwadon yadda ya kamata, a san kuma yadda za a yi approach ɗin abin, sai ga an fidda jaki daga duma ake cewa wasu haka.
Duma.
Idan ka duba yawancin ma'aikatu a nan Kano da kuma sauran jihohi na arewa wanda suke da 'yan sauran ma'aikatan kaɗan-kaɗan ko da ƙanana ne.
arewa,
Na san kamar irin su Funtuwa suna da Jinare, Kaduna suna da textiles, Katsina suna da steel rolling mill da sauransu.
Su Kaduna. Shi yana nan ne steel rolling mill?
Yana An siya.
Da yana baya abin haka baya.
Na ga dai da kauce sai dai ya fifil wadda dan na'urorin.
Da zauna a Katsina, na yake a Katsina Central Bank, so na san inda steel rolling mill yake, ina zuwa hakunan saka, ina ganin kuma suke production yadda ya kamata sun saka lokacin nan. Lokacin nan akwai ɗan ragowar ɓarɓashin power wanda ake amfani da ita. Amma the breakdown of source of energy, power, wanda ita ce komai akan harkar nan.
Rashin wuta. Tunda komai da wuta, na'ura da wuta take.
Komai zamanin yanzu ɗin nan, wajen aikin ne, kamfanin dukkan ne da sauran saka, sai da wuta. Ba inda za a taɓa yin kamfani wanda yake amfani da wuta a ce ya koma amfani da janareta da diesel a ce ya ci riba.
Akwai ina ji bara
In an yi sa'a ma ya mai da kuɗinsa.
Gaskiya ne.
Amma zancen cin riba bai taso ba.
Babu wannan. Shekara 2 ina ji baya ko shekara ta 2020 an yi taron ƙungiyar su ma, ina ji ta su Dr. Shamsuddin ne suka shirya. Su ma suna da makamanciyar irin wannan a Jami'ar Bayero, Dangote School, Business School.
Business school, na'am.
Abdulsamad ya zo, Dangote ya zo, lokacin tsohon sarki Sunusi yana wurin. Duk su biyun sun faɗi matsalolinsu. Shi Abdulsamad a lokacin ya ce akwai kamfaninsa kullum tanka ake magana ma in dai za a yi ta dizal da ake siya saboda rashin wuta. Shi Dangote su ma sun maganar duk wannan matsalar ta rashin wuta, saboda ana magana yadda za a yi a samar da masana'antu. Kowannen su ya magana a lokacin, shi ya ce yana samar da wutar kansa, shi Dangote a Obajana.
Ajaokuta. Obajana.
A Obajana.
A Obajana.
Wacce ta fi ƙarfin ma buƙatarsa da wasu ma.
To wannan ai shi ke jinsa da wutar shi da kanshi. Ba wai yana relying akan da shi da grid ba. Kano State sun fara ɗan tasowa da abun kamar yadda Alhaji Hamisu yake faɗa na generator ɗin wuta. Inda a ce Allah ya sa sun samu sun kai wannan gacin, sun yi wannan abun.
Gaci.
To gaskiya fi sabilillah da an samu canji a Kano.
Ko da masana'antu ma aka wadata da ita.
Yawancin kamfanin duka da suka tashi daga Kano suka koma Lagos, wasu suka koma Ghana da sauransu haka.
Har da ma Ghana ma.
Har da Ghana, duk yawancin textiles ɗin ƙasar nan da textile nan Kano su a da hamma su a san wanda suka rufe, amma wasu daga ciki Ghana suka koma, tunda Ghana suna da wuta.
Ya sun fita daga
Na je Ghana, wanda suke consulting a Ghana suke generation ɗin wuta, don mun je su washe na wani kamfani, just like training muka je da su consultants ɗin, tunda suna aiki da Central Bank, suna consulting for Central Bank da waɗansu guraren da suke applying. Akwai kuɗi wanda Central Bank ta ware wanda duk Kamfanin duka wanda suke da sha'awa suna iya zuwa zo su karɓi rance domin su generate ɗin wutarsu. To Kano State Government lokacin Kwankwaso ta yi applying for wannan kuɗi, ta karɓa, kamar yadda Malam Hamisu ke faɗa cewa za su yi generate ɗin wuta a dam guda biyu. Akwai dam wancan na wajen Ƙaraye da nan Tiga.
da kuma wannan na
Kamar yadda ka faɗa, da can dam ɗin na Ƙaraye da kawai sai gama da kwata wuce Audu Bako ne shi.
Amma na ji lokacin Babangida ko da aka yi mai wannan aikin.
Yawwa, to federal government sai ta take over wannan dam ɗin.
Ta bunƙasa shi.
Ta bunƙasa shi. Shi yake supply ɗin irrigation ruwa a wannan irin gaba ɗaya, shi yake ba da ruwan sha a duk yawancin local government na sauransu haka, da kuma sauran dai waɗansu abubuwan da yake buƙatar aikin ruwa. Su Kano State suka tashi yin wani abu, ba su nemi ita federal government su tambayi permission.
To tunda
abin ba nasu ba ne, ya fita daga hannunsu. Su tambayi permission so that a samu irin capacity ɗin da za a amfani da shi. Babban dam ne, to amma babban dam ɗin wanda capacity zai iya ɗauka? So Kano sai a lokacin sun yi planning za su yi 25 megawatts of electricity daga wannan dam na Ƙaraye. Sun yi applying for kuɗin daga Central Bank, an musu approving. Allah da ikonsa ba a ba su kuɗin gaba ɗaya. Piecemeal ake bayarwa. In an baka kayi aiki, an zo an duba Kayi wani abu, Sai ka apply a ƙara maka saka.
sai an ga shaida. sai a saki na gaba.
To lokacin da muka je inspection, da na ga structure ɗin da aka yi a wurin da an yi hanyoyi da za su turbine engines ɗin, da inda ruwan zai fita in juya turbine engines ɗin ya yi ɗin wuta. Tambaya ta farko da na fari a wurin su ne, an yi return back plan? Return back shi Ruwan da ya je ya fito ya juya injinan nan suka ba da wuta, an ba shi hanya da zai koma cikin dam ɗin?
ruwan ya je idawo.
Because in ba a haka ba, in ya zama da kullum ruwan yana fita iya tafiya ne, to wata rana zai zama babu.
ruwan zai zo wata
Inda damuna ruwan ke taruwa, in damuna ta wuce cikin rani, kafin a ce wata damunar ta dawo, ai ruwan ya kusan kariya.
Zai zama babu wuta.
Inda ɗan raguwa ma ba zai kai ƙarfin da zai iya juya wannan injinan ba.
Zai juya wannan abun ba.
To kaga dai ku babu take ai. Amma idan Allah ya sa akwai return back, yana dawowa koma zai yi. So recycling za a dinga yi.
Zai ta Cycling.
Zai ta recycling, ta recycling. Ba aka ce babu, in ce to akwai matsala. Na biyu sai aka ce to su farka suka ce tun da suka yi wanda baka ai ba su tambaya ba, ba su da yan permission ba, ba su da koyi ba, sun je abin da suka faɗa musu haka. Ko ba za a yiwu a ce a ja 25 kVA daga wannan gurin ba, ya yi ƙarfi da yawa, ya yi yawa. Sun je sun yi turbines ɗin gurin da su turbine injin haka na wannan capacity ɗin, sun je sun siyo injinan na wannan 25 kV da haka. Haka za ka kashe abin haka, aka nuna wannan abin ba zai yi ba haka. Injinan nan muka same su sun fara rotting, sun fara riɓewa, sun fara lalacewa.
Subhanallah.
Shi kansa na Tiga ɗin da aka fara shi yau da aka yi kusan shekara 3 da barin Central Bank da na ritaya. Shekara 3 nan ta kai a ce an gama, bayan a lokacin da aka fara abun, kafin ba da ritaya din ya fi shekara 3 aka fara abun. Kuma abun ba wani abu ne wanda yake babba katoto da ji lokacin na je Ghana, na ji wutar da kamfanin wanda yake wutar da suke rashin ya fi na wannan Tiga din, amma an yi shi an gama.
Su ma na ruwan ne?
Da ruwan ne, hydro ne, Hydroelectricity ne.
Hydroelectricity ɗin ne.
Kuma yan Najeriya suke contracting for them su je su yi aikin su dawo. Amma mu namun gashi anan an kasa a yi a gama saboda shekara 6.
Maganar daidai tana na Alaji, ina menene mafita?
To, Ruwa yanzu in Allah ya sa a ce a san inda za a samu wutan nan, gaskiya ba mu da wata mafita illa mu nemi energy.
Wutan nan da ita ce.
Wutan nan ita ce komai, because kamfanin dukan gaba ɗaya da in da lokacin da muna yara muka tafi wajen Bompai yawo, kamfanin dukan nan ga kekuna barkatai.
Haka za ka yi ta gani. Mu ma
Mutane sun san saka ga gani. To yanzu an kace wallahi sai ka kuka.
Wasu sun zama suto, wasu sun zama kango.
Wasu sun zama kango. Ga shi nan dai abin da ya ba kyau ma ba kyan gani.
Subhanallah.
To gaskiya fi sabilillahi in ba ƙoƙari muka yi san yadda muka samu source of energy ba. Kuma su gwamnatocin mu nan ko kuma su 'yan siyasar namu na nan, kamata a ce su matsa ita federal government da suka fara maganar Mambila. Mambila in ta ba da wuta za mu duk na arewa gaba ɗaya sai mu ji daɗinta.
Shi tsohon minista Sale Mamman ice ai duk maganar da ake to wannan Mambila din fa ba abin da aka yi. Ina ji har daga ba BBC suka yi wani rahoto da i shuhura wanda aka je ko na'ura ma ba ko share fage fili ma site ba a yi ba.
Ba Mambila ba kawai, tun ma kafin a kai Mambila. In ka duba North East, Wanda ita ɗaya daga cikin Arewa maso gabas.
arewa maso gabas.
Ta ɗaya daga cikin state da aka ce suna da poverty sosai sosai. Na zauna a Bauchi.
Ƙangin talauci.
Na zo na aiki a Central Bank Bauchi. Na je Daɗin Kowa.
To, nan Gombe, Daɗin Kowa tana Gombe ko?
Tana Gombe. Lokacin nan Muna kamar ɗin Bauchi da Gombe gaba ɗaya.
Dam ɗin.
Mukan je inspection har duk wannan guraren sun saka. To mun je har wanda akwai dam wanda aka yi da Daɗin Kowa. Da a Daɗin Kowa suna irrigation yanda ya kamata. Tumatir a daga tumatir ɗin da ni na karanta agric, ba manomi ne nuna mun wani tumatir ce zuwa ga wani abu wanda baka sani ba. Muka je nuna mun wani tumatir daga huda ɗaya, mun san cewa idan tumatir ya huda ɗaya zai fitar da ɗaya kenan a gurin. Amma sai da tumatir ya yi huda ɗaya amma ya fita ya wajen guda uku huɗu. Ya ce wannan wani variety ne mai kyau.
Wani sabon iri ne.
Sabon iri ne wanda muke amfani da shi. So suna amfani da wannan dam ɗin wajen irrigation. Aka estimate aka ce idan ake generation ɗin wuta, kuma shi ma duk an yi hanyoyin da za a sa turbine engines ɗin. Turbine engines ne kawai ya rage a kawo a sa dam ɗin nan ya murza su, su ba da wuta.
Su ba da wuta.
Wallahi an ba da estimate cewa duk North East gaba ɗaya wannan ya isa wadda wadata su da wuta gaba ɗaya.
zai iya wadata su da wuta.
To amma a yau yana ina? Yana nan ya riƙe wasu.
Kusan dai Harkar madatsar ruwan nan za a ga duk jihohin arewa Allah ya albarkace mu da madatsar ruwan nan.
A nan Kano State, a nan Kano State, a nan hanyar Gwarzo, in ka bi daga nan Kano zuwa Gwarzo, muna da wajen dam guda tara.
Su wacce ne su Magaga ne.
Tun ina yaro ina makaranta a Gwarzo Boarding Primary School muke wuce wannan dam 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 da muke kallon su haka. Ga su nan barkatai, amma they are unutilized, ba amfani da su. Amfani shi dan wani guntu wanda ke suke kusa da gurin haka, zo sa dan famfon su haka, su burbur burbur, su dan ja su dan wutar din yar gonar su haka ke ka ɗaya ko abin naka, su ɗan tumatir ta sai tumatir is underutilized.
Dai ruwan kawai.
Nan kaman Kura yanzu, ala Musa ta ka dan Kura, za ka kira dan Kura ya zo gurin cirani?
Ai babu su, da wahala, suna gida abin su.
Audu Bako ya yi generating ɗin, ya yi dam ɗin nan.
Ai, ba Kura ba, har maƙotansu su Kibiya.
Ga dam ɗin nan. Kura, Rano, Kibiya, Garin Malam, Bunkure.
Kibiya, Garin Malam. Bunkure.
Babu ɗan nan irin za ka ce zo Kano maka wani cirani. Ciranin bai zai ci?
Kullum yana da
Sau uku zai noma a shekara.
Ƙwarai kuwa.
Saboda akwai ruwa na irrigation. Zai noman shinkafa da rani a da damuna. Da rani idan yanke shinkafarsa, zai sa tattasai, tumatir ko alkama. Kafin a lokaci ya yanke ya mai da shinkafa ta rani. To kaga ya noma sau uku a gona ɗaya. To me zai zo Kano ya yi neman wani abu naka? Su in kasance unemployment a wannan irin
Wato Alhaji Abdulkadir Ahmad yana magana ita kanta nomar in aka riƙe ta, ta isa ta yaye mana duk wannan ƙangin da muke ciki.
To ai ita ai Duk tun farko ma abin da ake faɗa shine cewa shi tattalin arziki, noma shine tattalin arzikin kowace ƙasa ne. Kowace ƙasa ne, su kansu industry ɗin da muke amfani da muke magana, In an samu wutar, an samu komai.
In babu raw materials, in babu kayan.
In za mu samu wuta wadda saboda ta mana yawa ma ta ƙora mu, in ba raw material ɗin, To raw material ɗin bai samuwa sai da Sai da manoma.
Aikin ba zai yi ba. Sai an sai da manoma. To, Alhaji Hamisu Isa Sharife, Alhaji Abdulkadir ya yi magana ta harkar samar da wutan nan. Ya yi maganar gona, amma ni maganar samar da wutan nan akwai wasu da suke da ɗan ƙorafin cewa an ga baƙi sun zo, 'yan Indiya ɗin nan, 'yan China ɗin nan sun zo Kano, kuma su da harkar janareton nan yanzu dai Mr. Lee ina ji ba kamfani babba kamar a Kano kamar nasa, amma duk da rashin wuta shi bai daina aiki ba. Me za ka ce game da masu irin waɗannan maganganun? Suna ganin gazawa ce daga fannin mutanenmu, wataƙila da sun sa kansu da an yi kamar yadda waɗannan baƙin da suka zo ma ba 'yan ƙasa ba, amma su suke iya gudanar da masana'antunsu.
To, gaskiya ne, kamar Mr. Lee da waɗansu 'yan kamfanoni 'yan tsiraru 'yan kaɗan suna da kuɗi, kamfanoninsu suna da wato jari mai girman gaske wanda za su iya ɗauka su saka a wajen harkar samar da wuta. Mafiya yawan masu masana'antun Najeriya, in ka ɗauki kuɗi ka saka a wajen yin lantarkin kamfaninka, to ai baka da kuma wanda za ka tafiyar da kamfanin shi kansa. Wannan kamfani wuta wadda gwamnati take duk duniya shine yake fitar da mutane daga cikin wannan matsala. Domin in ka kalla kamfanoni a Ingila, Amerika da sauran ƙasashe da ma maƙota waɗanda suka ci gaba, ba irin wannan system ɗin suke bi ba. Shi yasa yin business a Najeriya yake da wahala, kayan me yake yin tsada.
Su ɗin in ka ɗauki kayan su ka kwatanta shi da wanda suke a wani wuri, za ka ga namun ya yi tsada da ba za a iya sayarwa a can Ba zai iya gasa da nasu ba.
Ba zai iya shiga kasuwa ya gasa da nasu ba.
Saboda haka still wannan, saboda suna kallon abin ne a nan ƙasa kawai, ba za su kwatanta shi da na duniya su ga yadda ake tafiya ba. Ai kamar yadda aka zancen sauran abubuwa, shi ita wutan nan ga ta nan shekara 30 kenan ake zancen Mambila Project, 30 da yan kai.
Subhanallah.
Amma saboda me? Saboda rashin sani da kuma rashin haɗin kai na siyasa, an yi shiru. Daga Kano ba wanda ya damu da shi saboda a North East yake, daga Borno ba wanda, daga North Central ba wanda ya damu da shi saboda kowa yana ganin ba nasa ba ne. Amma namu ne. Idan an yi abin nan, ma'aikatan da za a ɗiba largely daga nan arewa za a ɗauka, sannan kuma wutar da za su bayar largely nan arewa za a baiwa. Kamata ya a ce ai kaga wakilanmu a majalisa ta dattijai, wakilanmu a majalisar abin nan Wakilai sun iya haɗa kai su ga cewa tun da aikin nan na federal ne kuma ya shafe su, to da 'yan majalisar Kano da na Kaduna da na Sokoto da na Zamfara da na Niger, duk jihar arewa su taru.
Wakilai. Gaba ɗaya jihohin arewa dai, tunda duk muna da buƙata
Wannan buƙatar mu ce gaba ɗaya, mu sa wa gwamnatin tarayya ido, lalle lalle a gama shi. Idan za a gama project irin wancan na shekara a cikin shekara 12, a cikin shekara 10 an gama wannan manyan project irin su Lekki Play, me yasa ba za a gama Ajaokuta ba? Me yasa ba za a gama Mambila ba? Wannan shine mafita. Irin waɗannan kowa ya je ya nasa ba zai biya buƙata ba.
Zaman ɗan marana.
Yanzu Mr. Lee zai iya ba wata unguwa wuta a Kano ne? In ya maka lissafin kuɗin da yake biya na wannan wutar, ba za ka siya ba.
Saboda ta yi ma tsada.
Saboda ta yi tsada, ta yi tsada. Waɗannan su ne matsaloli. Kuma sannan kamar yadda ake maganar noma, ai noma ma ɗaya daga cikin sana'o'i ne namu na gargajiya. Ai daga inda aka bar lissafi tun daga ranar zane. Duk ci gaban duniya da ka sani ba wani siddabar ba ne. Sana'o'in nan na gargajiya su ne ake taimaka su wuce gaba. A ƙarni na 16 da Turawa suka yi noma, suka yi noma, suka samu riba, sai suka tattaro masana, sai suka tattaro maƙeran, sai suka haɗa su da kuɗi, sai aka haɗa kai tsakanin manoma da masu ilimi, sai aka kyautata noman ta hanyar yin ƙere-ƙere wanda ya taimaka noma. Maimakon ka je da garma ko fatanya ka yi, aka yi developing kayayyakin aiki har aka zo aka yi tractor da sauransu. Daga wannan mai da harkar noma zuwa ga inji, sai ta buɗe musu ido, suka ga, ah, to ai kuwa akwai sauran harkoki ma kamar saƙa da hannu ake yi, to ya za mu sa irin shi nan ma?
Ta zamani.
Sai aka tura musu masana da ma'aikata, sai suka taru da maƙera, aka sami ilimi, aka saka a ciki, aka haɗa da kuɗi, aka aiki, sai aka yi masaƙa. Masaƙan nan shi kenan sai war sai aka ga to a kowace sana'a ma daga nan sai gyaran ƙarfe, a yi a gyara, a yi ƙarfen da za a yi mota, a yi ƙarfen da za a yi gine-gine da sauransu. Shi kenan magana ta tafi. Yanzu maƙeranmu tun yadda ake kira a ƙarni na 15 har yanzu haka suke.
Akwai kalubalen da wai yan boko ke cewa mu a nan babu alaka tsakanin gown and town.
Ilimi To.
Wato gown, wato tsakanin cibiyoyin bincike da kuma mutanen al'umma.
bincike da kuma
Saboda yanzu akwai kwanaki mun je da cibiyar bincike ta harkar gona, suna da abin da suke cewa demonstration farm, gonakin gwaji a Minjibir. Iri ne aka yi na zamani suke jarraba shi kuma ya nasara. To ana ma tallan irin ne ga yadda ake an ci nasararsa. To amma da na je na lura sai na a hanyar da za mu shiga cikin gonar, su kuma ƙauyawa mutan Minjibir wannan noman na gargajiya Shi suke yi.
shi suke.
To amma nan an tara mutane ne daga jihohi har daga wajen Kano sun zo su ga nasarar wannan irin. To ina ga wannan ma yana ɗaya daga abin da wataƙila ƙungiyar farfaɗo da martaba arewa akwai bincike jingim yanzu a jami'o'i.
In ka kalla Ai ba ai rashin aiki da shi. In ka kalla misali yanzu, me ya hana maƙeran namu su ci gaba? Me ya hana manoman namu su ci gaba? Me ya hana maginan mu su ci gaba? Kamfanin da yake ƙera jiragen sama ai maƙera ne. Kamfanonin da suke yin motoci ai makera ne. To ka gani namun nan ya kamata su ma a ce sun ci gaba, za su iya wannan abu. Ka gani ya za su yi wannan abu? Manufofi ne da gwamnati ta fito da su. Ya za ka haɗa masana da su masu yin abun? Ya za ka samo kuɗi a daka musu? Yanzu nan in ka tashi ai duk research da nazari, bincike da ci gaba, ai kuɗi ne ake bayarwa a samar da su ko? To yanzu dan Allah da Annabi kana gani a masana'antun ma kana neman kuɗi ka ci gaba da aiki ya gagara.
Ballantana wani ya tuno ga makeri a ƙasa ya zo ya kawo miliyoyi a ce wai a yi aiki don shi ya ci gaba. Wannan shine matsala. Akwai ganin ƙyashi, akwai jahilci, akwai rashin sani da ƙawazuci da kuma rashin sani shi kansa, saboda shugabannin ba da yawan su duk jahilai ne, ba su san wannan magana da muke Tunda baka yi tsarin ba, ai baka san shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaga jahilci ya tabbata.
Gaskiya ne.
To ya kamata ne mu abin da muke tunani shine mu ɗora wa ƙungiyoyin siyasar mu manufofi yadda 'yan siyasar in sun fito suna da wannan aƙida na ga inda muke, ga inda muke so mu ci gaba. Mun baro can, ga inda muke nan yanzu, ga wajen da muke so mu kai can. Idan ka samu waɗannan manufofin, to in Allah ya da yau da gobe, ba rana a tsaka abin zai yi ba, zai yi yanzu nan yadda muke zancen nan a zo a tattaro APC da PDP a koya musu wannan abu a saka ba. A'a, irin waɗannan zantuttukan da muke yi kuma mu da kai mu ɗina mu ne APC, mu ne PDP ma again. To kaga irin waɗannan tunanin muna canja su, muna rabawa da juna, har wata ran sai a gani a ce to lalle ga mafita. Kuma duk wanda ya tuwo muka ga ya kauce, to za mu iya jansa mu da shi kan hanya.
To Allah ya sa a dace. Masu kallo da saurare, kuna tare da gidan talabijin na ARTV a cikin shirin Ƙwaryar Ƙira, inda muke tattaunawa da jagorori na ƙungiyar farfaɗo da martabar Arewa, wato Northern Reform Organizations. Su akwai Malam Abdulkadir Ahmad, wanda shi tsohon ma'aikaci ne a babban bankin tarayya na CBN. Sannan akwai kuma Alhaji Hamis Isa Sharifai, wanda tsohon manajan darakta ne na kamfanin mujalla ta Rana da kuma Hotline. Mun tattauna gama muna tattaunawa akan matsalar tattalin arziki, talauci a jihohin Arewa, kuma mun ɗan yi tambihi game da wasu abubuwa da suka taimaka wajen yaɗuwar talauci a wannan jiha ta Arewa. Yanzu za mu ɗora, kuma ga waɗanda suke son ba da gudunmuwa za su iya aiko da saƙo na karta kwana a wannan lamba 09096477537. Saƙon karta kwana za a aiko 09096477537. Wannan saƙo za a aiko na karta kwana, insha Allahu za mu karanta. Alhaji Abdulkadir Ahmad, an faɗi waɗannan matsaloli, kuma mun san yana ɗaya daga cikin manufa ko manufofi na ita wannan ƙungiya ta farfaɗo da martaba Arewa shine yadda za a fitar da mafita. Wala Allah za mu so mu ji ta ina, yaya ita wannan ƙungiya taku take, wani tsari ta fitar da shi na tunkarar wannan babban matsala ta talauci a jihohin Arewa.
Shi tunkarar wannan matsala ta talauci Arewa ba zai yiwu a ce ta ƙungiyar nan tamu ita kaɗai ce ba. Abu ne wanda muke ƙoƙari idan mun kafa tamu ƙungiyar ta kafu, mun san manufarmu, mun yadda da manufarmu, mun kuma gani cewa mai amfani ce, sai mu yi ƙoƙari mu gayyato duk sauran ƙungiyoyi, wanda kuma an fara tuntuɓar waɗansu daga cikin ƙungiyoyin nan. Allah ji ƙarrai marigayi Bashir Tofa, akwai taro da muka yi a Mambayya House, ya zo har gurin. Shi ma kuma ɗaya daga cikin masu ƙungiyoyi ne irin waɗannan.
Kano Concerned Citizens Initiative.
Kano Concerned Initiative. Su kaga sai irin waɗannan haka za mu dinga jawo sauran ƙungiyoyi su shigo, mu haɗu gaba ɗaya, mu mix ɗin idea ɗinmu, mu cuccuɗa ideas ɗinmu gaba ɗaya, mu brainstorming tsakaninmu gaba ɗaya, mu gani menene mafita. Ta daga nan sai mu san kuma su siyasu, parties, Jam'iyyu na siyasa, ta ya za mu samu mu ba su wannan manufa domin su karɓa su ba ta zama kamar ita ce agenda ɗinsu, ita ce manifesto ɗinsu.
Jam'iyyu.
In har mutum zai shigo zaɓe, ya kamata a ce ya samu manufa.
Ya samu aƙida, ya san in ya ci zaɓen nan, Allah ya sa ya zaɓen nan, in ya shigo gwamnatin nan Me zai yi?
Ba gaba gaɗi ba.
Ba wai a'a sai ya shigo gwamnatin ba tukuna ya fara Me zan yi?
Me za a yi?
In kamar yadda Malam Hamisu ke faɗa, in ya yi mafarki mai kyau, ya shigo ofis ya aiwatar da wani abu mafarki mai kyau. In ya yi mara kyau, ya zo ya yi abu da mara kyau wa san haka. To ba haka ne gaskiya rayuwar ya kamata ta zama ba. Kamata a ce muna da blueprint na shekaru da yawa kamar yadda manyan mu na da can suka yi. Mu ma mu haɗa kanmu gaba ɗaya, ba wai Kano State kawai ba, duk North West Zone ɗin.
Duk arewa ma gaba ɗaya.
Duk arewa gaba ɗaya mu samu tattaro irin wannan ƙungiyoyi, mu haɗa kanmu gaba ɗaya. Idan muka haɗu tare, sai mu gudu tare, sai mu tsira tare.
Insha Allah.
Amma in ba haka muka yi ba, in dan mu kaɗai ne yanzu muka samu ideas ɗin haka, za mu iya faɗa wasu ci a su ba haka ba. To amma in ya zama cewa ya mun zama bakin mu ɗaya gaba ɗaya.
A zama ana magana da murya ɗaya.
Ana magana da murya ɗaya. Muna kuma da shugabanni wanda za mu tabbatar cewa ingantattu ne, jajirtattu ne, wanda yake za su iya ɗaukar nauyin da Allah ya ɗora musu da jama'a ta ɗora musu, su kuma implement ɗin wannan abun. To ina ganin idan muka san wannan haka, to wataƙila za mu fara samun hanya. Kamar yadda ya faɗa, wani abu ba na rana ɗaya ba ne, ba na shekara ɗaya ba ne. Shugabannin da can kuma suka yi shekara 25. Mu ma in mun samu damar, sai mu yi shekara 25, plan na shekara 25, ko saboda haka ba na shekara 50 ma sai a yi.
Tunda za a yi shi ne daki daki.
Daki daki za a yi shi, tunda wai an ce shekara 50 ba yau za a yi abu shekara 50 gaba ɗaya ba.
Kowace shekara 5 ga abin da muke so.
Shekara 5, shekara 2 da shekara 3, daidai gwargwadon abin da aka yi za a yi a cimma nasara. Sai a ɗauki wannan, ko kuma kamar tenure ɗin gwamnoni shekara 4 ne. Sai a ce to an yi shi mujaddadin shekara 4. Kai gwamna, in ka shigo, ga abin da muke so ka cikin wannan shekara 4.
Duk shekara ga abin da
In ka sake zagayowa, to wancan abin muna expecting ka gama shi, sai kuma ka ɗora akan na gaba. In wani gwamnan ne ya shigo, shi ma sai haka. Wannan magani iya nema ya kauce mana, kamar yadda ya fara a Lagos. Plan ɗinsu na can ana bi daki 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 har ka zo kan wannan minista na Fashola.
Fashola.
Ya ɗauko, bayan ya sauka, ya ɗauko Ambode ya saka a ciki.
Na ayyuka.
Ambode sai ya kauce da kan wannan plan da suke bi. A ga bai samu na koma ba. Ba wai ba sa san shi ba, ba wai abin nan ɗinsa ba, ko kuma a'a ba jam'iyyar ce ci.
Amma dai daga zango ɗaya yana ji yana gani.
To ai shi ɗin ka bi abin da muke bi. Kuma shi mai bi ko yarinta ce, ko rashin experience ne, ko bai ne ka haka, sai zama cewa ya kauce akan su abin da suka sa, ƙa'iƙin da suka sa gaba.
Su ma sai suka kawar da shi.
Sai suka kawar da shi, suka ce to kai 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 za mu kauce ɗaya. Sai suka ɗauko wani wanda a yanzu gashi ya tafi da abun yadda ya kamata, kuma son ya amsa haka, gashi Lagos ci ta gaba, ci gaba take.
Tunda ko budget ɗinsu su ne a jihohi sun kai budget ɗinsu tiriliyan.
To ai babu wata ƙasa, babu wani state a ƙasar nan da yake generating revenue kamar yadda Lagos take kuɗin shiga.
Kuɗin shiga.
Dan yanzu Lagos in aka ce za a ware a baita ita kaɗai state, a country da yadda za ta
Wataƙila ta fi wasu ƙasashen Afirka ma tattalin arziki mai kyau.
Ai ba wataƙila ba.
To kana ina lokacin da
Nan gaba kaɗan sai ta fi kowace ƙasa a Afirka tattalin
Tattalin Kana ina lokacin da Obasanjo ya hana su kuɗin local government?
arziki mai kyau.
To.
Shekara Lokacin Tinubu ya hana su kuɗin local government, kuma suka ci gaba da harkokinsu.
Lokacin shi tsohon gwamna Tinubu.
Suna generation ɗin kuɗin su, suna amfani da shi. Local government ɗin ba su tsaya da function ba, waɗansu abubuwa na aiki ba su tsaya ba, suka ci gaba da harkokin. Sai daga baya da Yar'adua shigo ya ba su kuɗin su.
Yar'adua ya
To Allah ya sa mu dace. Alhaji Hamisu Isa, akwai wannan ƙungiya dai, rawar dai da za ku taka. Alhaji ya ce ba aikin na iya ƙungiyar farfaɗo da martaba arewa ba, a'a, dole aiki ne a wuyan kowa da kowa.
Gaskiya ne. To kamar ni ina cikin media committee na ita wannan ƙungiya.
Masha Allah.
Wadda Alhaji Ado Muhammad yake shugabanci.
Na'am, shugaban kamfanin Freedom.
Shugaban kamfanin Freedom. To kuma alhamdulillah mun yi aikace-aikace da dama ne yadda za a faɗaɗa wannan tafiya. Yanzu a matakin farko muke a jihar Kano. Kusan kowace local government yanzu mun yi dasa wani abu nata.
Ɗan ba.
To burinmu shine yanzu za mu ƙarasa waɗansu jihohi. Za mu fara da Kaduna, inda za a zauna mu yi tunani tare da waɗansu mutane daga waɗansu jihohin yadda za a Bunƙasa wannan aiki, a samo mutane zakakurai waɗanda suke da irin wannan abin da muke ji kuma suke da niyya na a taimaka a fita daga wannan tsari. To wannan shine ɗaya daga cikin hanyoyin da muke bi. Sannan kuma ƙungiyoyi suna tuntuɓar mu yanzu daga irin wannan bayanan da muke a rediyo da talabijin.
Mutane sun fara ɗaukar sha'awa.
Mutane Suna sun gane, an gane a aiko ga dalili, ga mafita, ga matsala, kuma ga yadda ya kamata a bi ta a fitar da ita. To alhamdulillahi mun fara wannan. Abin da ya rage mana yanzu shine za mu riƙa tuntuɓar jam'iyyun su kansu da kuma su kansu 'yan siyasar waɗanda suke a madafun iko akan yadda za a zo a ga cewa an ɗauki wannan alƙibla domin a yi mana maganin abin da yake damun mu ta fuskar siyasa. Wannan shine
Tunda komai ta hanyar shugabanci ake samun damar aiwatar da shi.
Shugabancin nan shi kenan ƙwaya ɗaya, in ka rasa shi to baka da mafita, baka da mafita, kuma dole al'amari ya zo ya rikirkice kamar yadda muke rikirkice. Kana gani yanzu lokacin da Obasanjo ya zo, a bugu guda banki 11 ya rufe a nan arewa.
Lokacin consolidation ɗin da aka yi.
Lokacin yau kana gani yanzu duk 25 commercial banks headquarters tana Lagos. Duk kuɗin da ka saka a banki daga nan Kano ya tafi Lagos.
Na arewa ma daga baya ya kasa tsaya da kafarsa.
Eh, na arewa. Masana'antun namu da manoman da sauransu ba wanda zai samu kuɗi, saboda in ka rubuta proposal kana neman rance ka yi aiki kaza, ba za a baka ba, saboda ba su san nan ba. In kai magana ma cewa za su yi ba zaman lafiya a arewa. Ba halin da muke ciki kenan ba?
Subhanallah.
Sakamakon kuma rashin lantarki da rashin jajircewar shugabanninmu, ga sun in ba ka zo ka kafa masana'antar rushewa za ta yi saboda ba wutar lantarki. Sakamakon haka kuma ga yara da manya ba aiki. To ya za baka samar da aiki ba, kuma aiki ba zai samu ba. Saboda me? Saboda shugabannin ba su yi manufofi waɗanda za su kawo masana'antu ba, wanda za su kawo wutar lantarki ba. Saboda haka rashin aiki karuwa ma zai ta yi. Gwamnati ba za ta iya ɗauka mutum nawa ne suke aiki a gwamnati? Ko 1% ba za su kai ba. Kana da mutum miliyan 20 a Kano, to mutum nawa za ka iya ɗauka aiki a gwamnati? Ai gwamnati ba ita take samar da kuɗi ba. Arziki mutane ne a sana'o'insu suke samar da shi, su taimaki gwamnati ta tafiyar da harkokin ta yau da kullum. To mutanen naka ba su samu damar da za su yi aikin su samar da arzikin ba, ai ita ma gwamnati mutsiyaciya ce.
Allah ya sauke. Lokacin namu ya zo, don haka zan ba ku minti ɗaiɗai wanda kowanne zai karkare na menene mafita wacce dai ita ce za ta zame mana ɗan ba wanda musamman ta hangarka da mahangar ƙungiyar farfaɗo da martaba arewa.
Ni jan hankali zan wa mutanenmu na arewa. Mu tashi mu ɗaura ɗamara, mu nemi abin kanmu, mu daina zama malalata. Abin da zan ce mu daina zama malalata, a zamanin yanzu in ka duba samarinmu suna cikin wata matsala babba da su. Mutane ne wanda yake ba sa son su yi amfani da jikinsu da ƙarfinsu su nema wa kansu abin da suke nema. Da yawa kowa so yake in ya yi karatu ne ya tafi aiki kamfani, banki, gwamnati. To ayyukan nan babu su. A ƙoƙari akwai skill, a ɗauki wannan abu skill acquisition ɗin da koyon sana'a. Saboda shi talaucin nan yana kan yaranmu ƙanana, samari, matasa. Su ne idan ba su da abin da za su yi suke ƙara ci gaba da talaucin ya ƙara ƙarfi. Duk wanda ba shi da abin yi, saurayi iya son ya yi aure, iya son ya hau babur, iya so ya hau mota, iya so ya samu gida, iya so ya yi kaza, iya so ya yi kaza, iya so ya yi kaza. Kuma ba abin da yake yana zuwa ɗaka. Bai zai yi sai sata. Masu sace-sace, masu shaye-shaye, duk yawanci mutanenmu ne. In ka duba wani abu ɗan ƙarfin zan ba da misali, yaranmu na ƙauye za su shigo Kano, sai yaro ya je ɗauki tebur ɗinsa isa ya ɗan buɗe iya sai da indomi da ɗan kayan shayinsa da ɗan samu ɗan biredinsa kamar guda biyar ko kuma ɗan daidai gwargwadon abin da aljihunsa ya bashi jari, da ɗan indomi ɗinsa kwali ɗaya zai fara. Yaran birnin Da suke bibbike kafa su yi wanka su fito su zauna ƙofar gidansu haka, suna jiran baban su ya zo ya ba su kuɗi, ko kuma a'a su ga ta yadda su faci kuɗi ta wani wurin saka. Su za su zo gurin wannan yaron su ya shayi ɗan ƙauyen, tunda su ba su yi aikin ƙaramin aiki ba. Ƙasƙanci su kai suke yin wannan abin, ƙasƙanci ne. Amma shi wannan yaron mai yin shayin, suna nan suna zuwa kullum su sha shayi su tafi, su sha indomi su tafi, su yi su tafi, kafin ka ankara shi yaron ya sai fili a Kano.
To Allah ya sa sun ji kuma an fa'idanta da wannan. Akwai misalan da yawa ba za su kirgu ba.
Akwai misalan da yawa. Saboda haka mu daure mu jajirce, mu koyi sana'o'i, domin yanzu ana yin karatu ne ba don aiki ba. Don ka yi karatu ba ka samu aiki ba. To ka nemi abin za ka yi don ka taimaka kanka.
To Alhaji Hamisu Isa, a cikin minti 1 a karkare.
Mu fita daga cikin wannan sha'ani na
To ni kullum tunani na daman akan al'umma yake gaba ɗaya. Duniya ta ci gaba, mun zo ƙarni na 21. An samu ci gaba iri-iri sakamakon kimiyya da sana'a. To mu har yanzu al'ummarmu kusan har yanzu ta tsaya cak, ta tsimbire a ƙarni na 15, 16, 17, 18, 19, 20, duk ba da mu ake tafiya ba.
Subhanallah.
Yaya za mu kyautata harsunanmu da al'adunmu su zo daidai da yanayi na shekara ta 2021? Domin harshe da al'ada tare suke. Shi harshe shi yake fassara abin da ƙwaƙwalwa take tunani, gaɓoɓi su suke aiwatar da shi a zaman aiki. Duk wanda ka ga ya ci gaba a duniya ta fuskar tsarin iliminsa da harshensa, cikin al'adunsa yake yi. To mu yanzu tun da 'yan mulkin mallaka suka zo suka dasa mana Turanci, mun kasa ci gaba, mun tsimbire a haka.
To Allah ya kyauta.
So dole sai mun canja tsarin iliminmu, kuma sai mun shigo da al'adunmu da harsunanmu cikin wannan tsari. Amma hakan ba zai yiwu ba kuma sai mun gyara siyasar mu ta yanzu yadda za ta ɗau alƙibla, yadda za ta haifar mana da waɗancan abubuwa. Amma in dai mun ci gaba a irin wannan tsarin da mulkin mallaka ya ɗora mu a kai, ba ci gaba a wajenmu.
To muna godiya Alhaji Hamisu Isa Sharifai, Alhaji Abdulkadir Ahmad, muna godiya da samun lokaci da aka yi, ko muna fata abubuwan da aka tattauna za su zama maslaha ga al'ummarmu. A madadin hukumar gidan talabijin na ARTV ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sa'a Ibrahim da ita wannan ƙungiya ta farfaɗo da martaba Arewa, ni Nasiru Yusuf Ibrahim da na gabatar nake cewa mu haɗu a wani mako domin ganin mu da wasu jagororin da kuma wani maudu'in. A sha kallo da saurari lafiya.